Sai Zainab ta fito, ibnatu Fatima, yar Fatima, ukhtahu, yar uwan Imam Hussein alayhi salam, tana cewa laita sama atatabaqat alal ardi, ina ma sama za ta faɗo ƙasa. Wa qaddana Umar bin Sa'ad min Hussein, Umar dan Sa'ad ya zo kusa da Hussein, fa qala, ta ce ya Umar bin Sa'ad, ay qatalu Abu Abdullahi wa anta nanzuru, a kashe Abu Abdullahi kana gani? Qala fa kani anzuru ila dumu'i Umar wa hiya tasilu ala khaddayhi, sai na ga yana zub da hawaye, wa sarfa bi wajhi an, sai juyar da huskarsa, shi Umar dan Sa'ad kenan. قال أبو مخنف حدثني سقعب ابن الزبير عن محمد مسلم قال ranan Imam Husaini yana sanye da jubba, an san rigar jubba ko? Min hazzin, na saƙi, wa kana mu'tamman, yana da rawani, wa kana makhaduban bil qala fasamitu yaqulu qabla an yuqtala wa huwa qatil ala rijlaihi. An binnan ya sauko ƙasa yana yaƙi a ƙasa bisa ƙafafunsa. Qital al-faris shuja yattaqir ramyata wa yaftarusul aura, yana yaƙi amma yana ƙoƙari kada su fare masa al'aura. Wa yashuddu alal khayl, yana bin dawakai da gudu, sai bi wannan dawakai sai su gudu. A ala qatali tahafun, ku ne kuke cewa a kashe ni, ku ne kuke cewa, amma wallahi la taqatulu ba'di abdan min ibadillah, ba za ku ƙara kashe mutumin kirki ba bayana. Askhada alaikum liqatlihi minni, Allah zai hushi da ku saboda kisa. Waymullah inni la arju ay yukrimullahu bi hawanikum, wannan hali da kuka shiga ciki na walakanci, to ni nasara ce gare ni a wajen Allah madaukakin sarki, sannan kuma ya ɗauka numfansa. Wala qad makatha tawilan minan nahari, suna ganin shi tsawon rana, duk wanda ke so zai iya zuwa ya kashe shi, amma kowa na jin me zai je ya zo. Wa yuhibbu haula an yakfihim haula, kowa na so wani ya kashe shi ba shi ba. Sai Shimr dan Zuljawsan ya ce wai hakum ma tanzuruna bir rajul, kai me kuke jira da mutumin nan wai? Uqtuluhu, ku kashe shi, sakilatu ummahatukum, uwa ku tayi wabin ku, ku kashe shi. Fa humila alaihi min kulli janibin, haba aka zagaye shi ko ta ko ina aka mai zobe. Fa darabat kafuhul yusra darbatan darabaha Shuraiku Tamimi, Shuraiku Tamimi ya sari tafin hannun Imam Hussein na hagu. Sannan bayan ya sari tafin hannun kuma ya sare shi ga kafaɗa. Sun man sarafu, sai suka juya. Wa huwa yanu'u, Imam Hussein na nishi. Waya kabu, yana jan fuskarsa a ƙasa, yana rarrafe, yana jan fuskarsa a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin wannan ruwaya A cikin wannan ruwaya, Shimru ɗan Ziljaushani ya ce ma Umar ɗan Sa'ad, ayyuhal amiru, ranka ya daɗe, inna hadha rajula yufnina, mutumin nan fa zai ƙarar da mu fa, kulluna bin barazati, duk sanda aka fito ya fito sai ya zubar da mu. Sai ce to me za mu yi? Qala fal yahmilu alaihi hamlatan wahida, ai mai rubdugu fab ɗaya, wannan na sara da takobi, wannan na suka da mashi, wa'annan na harbin sa da kibau. Fa fa'alu zalika, hakan ko suka yi, hatta aqafahu al-jurhu al-kathir, sai ga miyaku sara 33, suka 41, suka 31. Fa qala Husainu al-ard, Imam Husain ya faɗi ƙasa, sannan ya zauna yanzu Usama an ji sadihi. Yana ciccire kibiya daga jikinsa. Bikilta ya daihi, da hannayensa yana kama yana cirewa, ya cire, cire wannan, cire wannan. Ya Allah. Wa ya khadubu bi damihi lihiyatahu, duk da ya cire kibiya jini ya tsartuwa, sai ya tarbi jinin ya shafa ga gemu, yana cewa haka zan haɗu da manzon Allah, haka zan alƙa jaddi Rasulullah, haka zan haɗu da kakana Rasulullah. Thumma kharra maghshiyan alaihi, sai ya faɗi ya suma. Wala ma afaqa min gashwatihi, da ya falka daga wannan suma, ya yunkura ya miƙe, falam ya gadir, bai iya ba. Sai wani mutum daga Banu Kinda ya kwaɗa masa itace bisa kai, fa falakahu, sai ya tsaga kan. Wa da imamatu, rawaninsa ya faɗi. Wa baqi radiyallahu anhu thalatha sa'atin, awa 3 minan nahari, na tsawon rana, muladdahan bidamihi, yana nan jini ko ta ko ina, sama da ƙasa ko ina. Ramikan bi tarfihi ila sama, ya daga kansa sama. Wa yunadi, yana cewa ya ilahi sabra, ya Allah ka cusa mun haƙuri, ala qada'ika, bisa hukuncinka, la ma'budu siwaka, ba abun bauta da gaskiya sai kai, ya giyathal mustaghithina, ya mai taimakon masu neman taimako. Fata badar ilaihi 40 farisan, sai mutum 40 suka wo kansa, yuriduna hazza ra'asi, kowa na so ya datsi kan. Umar dan Sa'ad yana cewa wailakum ajjilu bi qatli, ku sauri ku kashe shi. Sai Shabsu bin Rabi'i ya zo kusa da shi, fara maka Hussein, sai Imam Hussein ya buɗe idanunsa radiyallahu anhu, farama saifa min yadihi, sai wurgar da takobin ya zuba a guje, wa wala hariban, ya zuba a guje, ya ce ma'azallahi an alqabi da muka ya Hussein, Allah ya sauwaƙe in haɗu da Allah da jininka. Sai ya fuskanci ba kabal ila Shibsin Sinan bin Anas Nakhai, sai ya zo wurin Shibsu ɗin nan. Shi ya kasance mutum ne mara kyan gani, ya yi sosi kama ɗaya da Shimru. Ya ce me yasa baka kashe shi ba? Uwarka ta yi wabinka. Sai ya ce ya Sinanu innahu fataha ainihi, ko da ya buɗe idanunsa, fa shabbahatu ma bi ainai Rasulullah, sai na ga kamar idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Thumma dana minhu Sinanun fatfa ne, sai Sinanu ya je kusa da shi, shi ma sai ya sake buɗe idanu. Farta'adat yaduhu, hannunsa ya ta makyarkyata shi Sinan. Wasa kada sai takobin ya faɗi, wa wallahi harbin ya zuba a guje. Sai fa aqbal ila Sinan, sai Shimrul la'in ya zo ya ce, uwarka ta yi wabinka, me yasa ka je ka kasa kashe shi? Ya ce, haba Shimru, yana buɗe idonsa sai na ga kamar Ali dan Abi Talib ne, sai na tsorata. Ya Allah. Shimru ya ce, kai dai matsoraci ne, kai dai matsoraci ne, ba wanda ya cancanta da wannan aikin sai ni, in ji Shimru kenan. Thumma innahu rakiba ala sadrihi, sai ya hau bisa ƙirjin Imam Hussein. Wa wada'a sayfa fi naharihi, ya sa tsinin mashi ya danna wuyansa, tsinin takobi ya danna a wuyansa, yuridu an yadhbahu, yana so ya yanka shi. Fafataha ainihi, ya buɗe idanunsa. Imam Hussein ya ce, kai canka, wane ne kai? Wane ne da ya hau wannan muhalli mai daraja? Ya ce, Shimr ɗan Ziljaushani ne. Ya ce, Shimr, ka san ko wane ne ni? Ya ce, na sani, kai ne Hussein ɗan Ali, kakanka manzon Allah, uwarka Fatima, ɗan uwanka Hassan. Ya ce, in ka san haka, me yasa ba za ka kashe ni to? Ya ce, ina son samu babbar kyauta wurin Yazidu. Sai ce mashi, kai canka, wane ka fi so, kyautar Yazidu ko ceton kakana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam? Qala Shimrul mal'un, sai Shimr ya ce, daniqun min ja'izati Yazid ahabbu ila Shimri min shafa'ati jaddika. Anini ƙarshen kuɗi, anini ƙarshen kuɗi, ko kuma abin nan, yar ficika. Akwai wani abu yar ficika ko? Akwai yar ficika, akwai anini. Ko mutanen da sun san anini ko sisin kwabo, ƙaramin kuɗi dai, mafi ƙanƙantan kuɗi. Sai ce, aninin Yazidu ya fiye min ceton kakanka. Sai ce, ko zan iya ganin cikinka? Sai kware masa cikin shi, ya ce, manzo Allah ya gaskiya, dama ya ce wanda zai kashe ni, ya gaya ma kaka, ya gaya ma babana Ali cewa wanda zai kashe ni a ƙasan Karbala wani mutum ne mai kama da jikinsa kamar na kuturta, kuma yana kama da kare ko alade. Shimr ya ce, ni ne kake kamanta da karnuka da aladai? Fa wallahi la azbahannaka min qafaka, to na fasa yanka ka ta gaba, ta baya zan ki, ta ƙiya zan yanka. Thumma innal mal'una qata'a ar-ra'sa sharif. Wannan tsinannen mutum sai ya yanka kan al-mubarak. Wa kullama qata'a udwan, duk sai da ya datse jijiya ko gaba. Imam Hussein alayhi salam yana cewa, ya jadda, ya kaka, ya Muhammada, ya Abal Qasima, ya abata, ya baba, ya Aliya, ya umma, ya Fatima. Uqtalu mazluman, gani nan ana kashe ni da zalunci. Wa udbahu atshanan, ina jin kishi ana yanka ni. Wa amutu gariban, ina mutuwa bako. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saya'lamu alladhina zalamu.
Falamma tassahu, da ya tsinke kan, wa alahu alal qanati, ya tsira shi ga mashi, kabbara, sai ya kabbara, Allahu akbar. Wa kabbara al-askaru salasata kabiratin, runduna ta yi kabbara uku. Wata zalzalatul ardu, ƙasa ta girgiza. Wa azlamatud duniya, duniya ta yi duhu. Wa amdaratus sama'u daman, aka yayyafin jini abitan ɗanyi. Yunada fi sama'i qutila wallahi al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce dokinsa yana haniniya, ya salu sahilan aliyan, yana haniniya mai ƙarfi, yana ratsawa cikin gawawarki ɗaya bayan ɗaya har sai da ya zo wurin jikin Imam Hussein yana tsumbantansa. Umar dan Sa'ad ya ce ma mutanensa, ku kamo dokin nan ku kawo shi, ku kamo dokin nan ku kawo shi. Da dokin nan ya ga haka, ja'ala yaltumuhum birjilihi, sai ya fara harbin su, waya kadama bifami, yana cizo, har ya kashe mutane da yawa. Wasu da ke kan dawakai ya kado su. Umar ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Sannan sai dawo wurin jikin Imam Hussein yana shafa, yana sumbanta, yana goga kansa a jikin jinin Imam Hussein, yana haniniya haniniya. Ya kama sai kuma ya koma ya tafi tanti. Kala Ummu Kulsum, Ummu Kulsum ta ce ya Sukaina, inni sami'tu sahila farsa abiki, naji dokin babanki yana haniniya. Azunnu an kad atana bil ma, ina tsammanin ya ka ruwan da ya je nema ya samu, tai ki gani. Fa kharji, fa kharaja Sukaina fara'athu khaliyan min rakibi, tana fita sai ta ga ba kowa bisa doki. Fa hata kad khimara, ta tsaga mayafinta, abin lullubinta. Wasaha ta ce wa katila wa Muhammada wa Aliya wa Abata wa Husaina wa Fatima wa Ja'fara wa Aliya wa Abbasa. Zainab ta ji wannan, ta ce wa akha wa Husaina wa gariba nafsi lakal fida wa ruhi lakal waqa wa bakat. Zainab ta yi ta kuka. Wa bakatil harimu, mata suka yi ta kuka. Wa kulna suka ce suna ta cewa wa Muhammada wa Aliya wa Hamzata wa Ja'fara wa Husaina wa Hasana. Al-yawm wallahi mata Muhammadun al-Mustafa, kwana kwanan nan Muhammad al-Mustafa ya cika ya tafi. Wa Ali al-Murtada, da kuma Ali zababbe, wal Hasan al-Mujtaba, da Hasan shi ma zababbe, wa Fatima az-Zahra, da Fatima az-Zahra. Thumma inna Sukaina bint al-Husayn tana faɗan wannan magana. Abdullah bin Qais ya ce na ga dokin nan yana gudu yana bankar mutane, sannan sai ya sa kafafunsa a cikin Furat, ba a ƙara ganin shi ba har inda muke yau, a ƙara ganin shi ba. Sannan inna Umar ibn Sa'ad jama'a qatalahu, ya tattara duk wanda aka kashe masa, wa salla alaihim, ya yi musu sallah, wa dafanahum, ya rufe su. Wata rakal Husaina, ya bar Imam Husaina alayhi salam, bai masa sallah ba, bai masa wanka ba, bai masa komai ba.